الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai yin yadda ya so ga wanda ya so, mai kowa mai komai, yana yin abin da ya so ga wanda ya so a lokacin da ya so, a gurin da ya so, ta yadda ya so, ko ana so ko ba a so. Muna gode masa Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya sake sada mu wato a wani karo na daban domin ci gaba da yi wa junanmu nasiha da wa'azi da kuma faɗakarwa a cikin littafin Allah, kuma akan abin da ya shafi addinin nan namu, addinin musulunci. To za mu ɗauko sura ta biyu a cikin Alƙur'ani, wato suratul Baqara. Ita wannan sura ayoyinta 286 ne. Za mu karanta wato aya ta 21 ne. Wataƙila har mu je kan 22 da 3 da 4 gwargwadon yadda Allah ya ga dama ya ba mu iko. Amma tunda daga aya ta 21 za mu fara, yana da kyau mu waiwaya mu ga to aya ta 1 zuwa ta 20 ɗin me aka yi, me aka faɗa, don mu san oke baya ga abin da aka faɗa, shi yasa yanzu a aya ta 21 kuma ga abin da aka faɗa. Tun daga aya ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yayi magana ne akan mutanen kirki, muminai, waɗanda suka yi imani da abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu, shine Qur'ani, kuma sun yi imani da abin da aka saukar kafin Annabi Muhammadu, sauran littattafan Allah. To irin waɗannan mutanen su ake cewa muminai masu imani, su ne masu imani. An gane ko? Da ya faɗe su a aya ta 5 sai ya ce da su ula'ika.
ربي أعوذ بك من همزات الشياطين.
Ko a karanta mana biyar ɗin duka.
وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Kun ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yayi magana babba a nan gurin. Alif lam mim ice zalikal kitab. Da maganar littafin ma aka buɗe. Wannan wani littafi ne wanda la raiba fihi, babu kokonto a ciki. Qur'ani in ana maganarsa babu shakka, ba doubt, kar kai shakka fihi a cikinsa. Hudan lil muttaqina, shi wannan littafin shiriya ne amma ga masu tsoron Allah. Kenan duk mai tsoron Allah in yana neman shiriya ya kama me? Alqur'ani. Kenan duk wanda ya kama alqur'ani kuma ya kama littafin me? Shiriya. Suwaye almuttaqina? Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka. Aka fara faɗin sufofin su, ciki har da cewa su ne wanda suka yi imani da abin da aka saukar maka kai annabi, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin ka can daga baya. To da ya tattara su sai ya ce musu ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan suna kan shiriya daga gurin Allah mai renansu. Wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan su ne masu cin nasara, waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar wa annabi da abin da aka saukar ga sauran annabawa. Wato ma'ana waɗanda suka yarda da littattafan da Allah ya saukar su ne masu imani, su ne wanda suke kan shiriya, su.
Ne waɗanda suka ci nasara. Kun ga wannan musulmai kenan ko?
Malam, ga mana sunan da ke littattafan.
Kamar su Attaura, Zabura, ya sunan su, Linjila, da duk sauran littattafai wanda Allah ya saukar. Allah ya ba wa Annabi Musa Attaura, ya ba Annabi Isa Injila. To duk irin wannan littattafan wanda daga Allah suke, wahayi ne, ba maganar mutum ba. To su ake magana. Kenan shi musulmi ba shi da abin da yake imani da shi sai littafin da ya zo daga Allah.
Bisa littafin da ya zo daga Allah. In ba shi ba kakka zo da wani magana.
Kar ka ma bi.
To ka girma wannan baka san shi ba, waɗansu littattafai daban ka sani, ya za ka yi?
Sai ka ajiye su ka zo ka kama na Allah. Ita ce gaskiyar magana.
Kai ne baka iya karantawa ba, ya za ka yi?
Shi rashin karatun kansa, rashin iya karatun kansa laifi ne. Domin Allah ya ce ka karanta.
Ok, sai ka girma iyayenka ma ba su iya karatu.
Shi ma duk an shiga wannan matsalar.
Sai zamana ba a sa ka makaranta ba. Ko kuma da an ka sa ka makaranta ka ɗauko taurin kai, waɗansu na nan yaran ba su je, sai bai je makaranta ba. Gashi ka girma kuma kana cin wa'azi, kaga kama a maganganun da ake faɗi yana da kyau. Yanzu kuma kai baka iya ka karanta, yaya za ka yi?
Ai yanzu an samu gaba. Mutuƙar kana jin wa'azin kuma har ka yarda cewar eh wannan maganan gaskiya ne, to ai aiki ya same ka. Aikin karatun ya same ka. Shi karatun Qur'ani ba a tsufa, ba a girma da shi. A'a, idan yau bayan ka girma ka yi aure ka haihu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ɗanka ma ya girma ya yi aure ya haihu, sai yanzu Allah ya kawo maka shiriya, ka yarda cewar oh zan san Ƙur'anin nan in karanta shi ne aiki da shi, to baka makara ba. Sai ka fara karatu da kai da ɗanka da jikanka. Karatun Ƙur'ani bai da wahala. Na farko ka nemi wanda ya iya ya fara koya maka harafi harafin alphabet ɗin, alif, ba'un, ta'un, ba a makara. In dai ka riƙa yi kaɗan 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 kaɗan, yau za ka ga ka fara zuwa lokaci in ani za ka gama sanin harufan nan gaba ɗaya guda 28 ne.
Kamar yadda shi zuku.
Zuƙu mai kenan?
Bai san ko an
Shine ai yanzu zai fara koya, sai a fara koya masa kaɗan kaɗan. Alif, wannan shine alif, sai a tsaya haka, ka je kai tai sai ka iya ka san suna, kama a baka leta A, A, ka je kai tai sai ka iya, ko zaka kwana 10, sai ka zo a ƙara maka B. Idan kana yi wata ran ka je ka a Z, ka gama. To daga lokacin da ka san harufan alifin, ba'un, ta'un zuwa ya'un, ka san su, sai me? Sai a zo a fara koya maka kuma fata. Alif ɗin an sa mishi fata shine a, ba, ta, ka san su. Kasara. Kana nan wata ran sai ka rubuta Faisal, ka karanta, ko kai da kanka ka rubuta Faisal. Daga nan an buɗe Qur'ani sai kaga zaka iya karanta wannan kalmar da wannan kalmar. Sannan kuma gashi ana dama koya maka karatu, kana gani kana yi, ka karanta alhamdu, ka karanta qul a'udhu birabbil falaki, qul a'udhu birabbin nasi, dan sky your limit is your limit. Kana nan wata ran sai a ce da ka faro daga farkon nan ka gama, ka koma, ka sake zuwa, ka koma.
To nan abin da malam ke gaya muna, kada wani ka je ka zauna a ban iya karanta ba, ka san yadda za ka yi, ka fara nema ba ma malam ba, malam ya mutu ya bar mu, mu koko mun mutu mu bar shi. Shi nashi ne yanzu, shi Allah ya ba shi iyawan da kyau, yana kuma faban mu yanzu, yana gaya mana ga maganar da in kun ka mutu, in muka me mutu, domin kowa nan ya mutu. Kowa ya mutu. In ka mutu ƙarshen magana ka duniya kenan. Da ka mutu ka ga who you are, an kawo ka duniya ne ka zo ka koyi wani abu ka koma back to Allah. To lokacin za ka ga kaman da ka zauna duniya ka zauna lafiya ko baka zauna lafiya ba. To insha ma Allah idan ka zauna lafiya ka gani, in kuma ka zauna banza banza kana ci kana sha ne baka kula ba, to lokacin za ka ga kaman a ashe magana kuma wurin ba wai a baka chance ka komo ba, no, babu.
Don haka kenan yanzu mu muna cikin wani gata, Allah ma ya taimake mu cewar Mu da muke a nan yanzu gashi idan mu biyu da kunnenmu da ƙwaƙwalwarmu mun ji mun gani ma, har ma mun san oh wato kenan in ban iya ba yanzu na iya in fara iyawa. Kuma zaka iya ka fara karatun a yanzu a hankali a hankali, wata ranka ji ka iya sosai din. Mutukar zaka yi dan Allah, to shi kuma Allah a shirye yake taimake ka. Saboda ba a makara ba, a dage ana karatun ana kuma neman sanin ma'anan karatun, karatun tare da neman sanin ma'anar karatun, fassara. In aka sani aka iya karatun aka san fassara, sai me? Sai yin aikin kuma. Ka sani, ka san ma'anar shi kuma kana yin aiki da shi, to shikenan kai kana cikin ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. An fahimci wannan? To ɓangare na farko kenan. Akwai ɓangare na biyu a aya ta 6 da ta 7, su kuma sai Allah yake da su
إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Innal ladzina kafaru, waɗanda suka kafirce, akwai wanda an karanta sun ji, sun gane, sun fahimta sarai, suka ce ba za mu yi ba. Kafaru. Ko ko an karanta suna fara ji suka ce a ɗaya Allah mu ba masu, ba masu, ba su son ma su gama ji ballantana su fahimta har a kai ga aikatawa. A'a. Ko ko akwai wanda su daga jin karatun zai ce kai ya wannan no, da Allah ya haƙuri isu ba masu. Ko ta ina ka biyo, ko ka gane ko baka gane ba, in dai ka ce baka so, to kana cikin kafaru. Innal ladzina, lalle waɗanda kafaru suka kafirce, sawa'un alaihim, in dai mutum ya kafirce ya ce ba zai ba, ya riga ya making mind din shi, in ji Allah, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne akan su, a anzartahum, annabi ko kai musu wa'azi ka gaya musu, am lam tunzirhum, ko kakkai musu wa'azi kai shuru kai ka gaya musu, duk ɗaya ne. La yu'minuna, ba za su imani ba. Ko ka karanta ko kai shuru duk ɗaya ne, domin sun riga sun shirya wa zuciyarsu cewa ba za su yadda ba. Duk abin da za ka yi, duk ayoyin za a karanta a fassara su a buɗe, ka buɗe ka ce ga gurin su leƙa, sun iya karatun su ga ayan su karanta, su ga fassarar, eh haka Allah ya ce, ba za su yi ba. Kaga irin waɗannan ba a ɓata lokaci a kai. Allah ya ce ba za su yi ba, duk ɗaya ne, ko kai musu ko kai musu ba za su yi ba. Sai ya ce katamallahu.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Katamallahu ala qulubihim, Allah ya rufe zuciyarsu, wa ala sam'ihim, ya rufe jinsu, wa ala absarihim gishawa, ya sanya murfi akan idansu, murfi labule yana ya rufe idansu.
Kun ga muna nan yanzu ga an ce an sa labule, wani bai ganin kamar an sa ma wani abu ko kare maka kamar ya free. No, wallahi mu ji tsoron abin da malam ke faɗi. Kaya kana gani baka gani.
amma baka gani,
Ana faɗi ka ji baka ji shi yanda maganin ne.
Haka yake.
Sai sa kowa ya mai da hankali, sa hankali kan maganin da malam ke faɗi. Allah ya ba mu iko mu same shi nan don ya ga mana yanda maganin yake. Why Allah ya kawo mu duniya? Allah ya kawo mu duniya kuma akwai yanda mun ka an samu Allah ya ce to shikenan kun zo duniya. In kuka zo kuma haka za ku zauna kuma, amma wanda ya ci suna Allah ya gwada yana so na kuma ya bi ni, ni ma na karɓe shi. In ba ku yi ba wallahi tallahi kowa nan gana da trouble. Kare muku kaman kuna cikin duniya kana cikin kana yawo. No, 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 no. Wallahi magana na kanka.
Katama Allahu ala qulubihim, Allah ya rufe zuciyarsu. Yana ɗaya daga cikin rufe zuciyan. Yanzu nan muna karatun nan, kai kana ta tunanin gidanka, ko kana tunanin gobe aiki, ko kana tunanin kuɗi, Ko kana tunanin ya zaka ka samu kaza, duk abin da ake ga ka dai muna kallon ka kana kallon mu, amma mind din baya nan, kaga an rufe shi. Ko kana ji abin, kana jin karatun, amma kafin ma ka zo nan ka zauna watakila ka gama shirya wa kanka ce okay, bari in je in je kuma me za su ce. Kaga tuntuni ka yi prepare ba za ka yadda ba. Bari in je in ji.
Al'amarin ka ya zamo kaman shakkenci ma abin da malam ke faɗi.
Eh, abin da Allah ke faɗi.
Abin da Allah ke faɗi, malam na faɗin maganan Allah ne.
Yes.
Ba maganan shi ke faɗi.
Eh, ya gaje.
Eh, za ka zo za ka yi shakkenci, fine. Allah kuma ya kama.
In ka ji a zuciyarka okay, yau kuma bari in je in ji me za a ce yau kuma. Irin wato ba a shirye kake ka karɓa ka yadda ka fahimta ba. To ko ka jin ba ka ganewa, ko ka gane ba ka aikatawa. Yes. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Wa lahum azabun alimun bima kanu yukadzibun.
Azabu azim.
Azim, suna da azaba mai girma. Allah bai barin su. To Allah ya raba mu da wannan azaba.
Suwa?
Kafirai wanda ba su bi ba. To kaga mun samu musulmi.
Yasa sunan wanda an yadda kake faɗin da komai kahuri, ba mai gaskiya ba ne, wato kahuri.
Eh, wanda aka karanta aya ya bai yi, ya ce ba zai ba, shikenan. Mun samu musulmai masu imani ko? Mun samu kuma yanzu kafirai masu kafirci.
Na'am.
To a aya ta 8 har zuwa ta 20 kuma sai aka faɗi wani group ɗin na uku. Amma a karanta aya ta 1 a ciki ta 8 ɗin.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Bangare na uku. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Akwai wanda suke cewa mun yi imani da Allah da ranar lahira. Da baki za su ce, oh, wannan duk karatun abin da Allah yake faɗa mun yarda da shi. Mun yarda da Allah, mun yarda da ranar lahira. In ji Allah wanda ya fi kowa sanin abin da ke cikin zuciya ko, sai ce wa ma hum bi mu'minin. Amma fa su ba masu imani ne, ba su yarda ba. Su ake cewa munafukai. A baki sun ce sun yarda, a zuci ba su yarda ba. Ko a baki sun ce sun yarda, a aikinsu a aikace ya gwada ya nuna fili ba su yarda ba. Kenan yanzu muna da muminai wanda suka yarda, muna da kafirai wanda ba su yarda ba, muna da munafukai wanda sun yarda a baki, a aikace ba su yarda ba. Kenan mun samu group guda nawa?
Uku.
Guda uku. A wanne ya kamata mu tsinci kanmu?
Na farko.
A na farko ko? Masu imani. To ayan da za mu karatu a yau a kanta, sai Allah ya haɗa wancan group ɗin na farko masu imani, da group na biyu kafirai wanda suka ce ba za su bi ba, da group na uku munafukai wanda suka ce sun yarda amma a zuci ƙarya suke, ba su yarda ɗin ba. Duka sai ya haɗa mutanen duka ya musu wani kira, ya ce,
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Wani gurin zaka ji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, an kira waɗancan. Ya ayyuhal kafiruna, an kira waɗancan. Munafiquna, duk ga su. Amma nan sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Kenan da muminan da kafiran da munafukan, generally in dai kai mutum ne to ana kiranka a nan ka zo ka ji abin da za a faɗa, ya shafe ka. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, i'budu rabbakum, ku bauta wa Allah mahaliccinku, mai kula da ku, mai renonku. Bauta shine a sa ka kayi kayi, a kuma hana ka ka bari kuma ka bari ɗin. Ba wani abu da ya wuce wannan bauta kenan. Allah ya ce a yi, ka rinƙa yi, ya ce a bari, ka bari, shi kenan. Duk abin da ke cikin Ƙur'ani daga farko har ƙarshe abin da ya ƙunsa kenan. Bauta, umarni da kuma hani. Inda aka umarce ka ka yi abin da ake so, inda aka hana ka ka daina abin da kake, shi kenan. Ya ce to ku mutane, i'budu, ku bauta wa rabbakum, Allah mai renonku, allazi wanda, ga dalilin da yasa za a bauta wa Allah.
Allazi shine wanda khalaqakum, ya halicce ku. Kowannen mu a nan akwai lokacin da da ba shi, ba haife shi ba.
Wato Allah ya yi jikinmu ga kanmu da kafanmu da komin mu.
Ta shi yayi.
Ma'anar shi ya halicce mu.
Ya halicce mu.
Ko wanda ke nan Allah ya yi shi.
Ko duk mutanen duniya Allah ne ya yi su.
Duk da jikin shi da komai shi Allah ya yi.
Da harshe da haƙori da gashinka da ƙafa da farce. Yin ma ba shine zai burge ka kamar yadda cewar wai ba ma haka yi ka ba. Da asalin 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 abin wani abu ne da ake ce masa mani, ruwa ne kamar majina. Kai ɗin nan da kai wani abu ne haka, ruwa kamar majina, ba ƙashi, ba haƙori, ba jijiya, ba gashi, ba farce, ba tsoka, ruwa ne gashi kamar ƙwai dai da zaka siya ka fasa ƙwai, ɗanyen ƙwai na kaza ka fasa, haka da kake. Wannan ruwan mai yauƙi haka kake. Ruwan nan gashi a cikin cikin mahaifiyarka, da Allah ya tashi sai ya fara yin halitta, ya fara juya ka yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, ka ɗan cure haka ka zama kamar jini. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, ka dunkule, ana nan ana nan, ya mai da kai tsoka tsoka, nama. Sanda ike yin hakan, ita babar taka fa bata ma san kana ciki ba, bata sani ba.
Wato cikin cikin ummanka kenan.
Cikin cikin ummanka, ita umman taka bata san ka ba. Kuma wani abu da zai ƙara burge ka da Allah, kafin ya fara halittarka, mamanta, nonanta babu ruwan nono, ba milk, ba ruwa wanda za a sha. Amma yana yin ka a can cikin cikin nan, yana yin ka, yana yin ka, sanda zai gama ka gaba ɗaya, time ya zo da za a haife ka. In ka fito, the food is ready, nonon ya cika da ruwa kuma.
Takbir! Takbir! Shi ga munan muna taurin kai na banza.
Another thing da zai ƙara burge ka da harkar Allah, lokacin da miji ya sadu da matarsa, ya kwanta da matarsa, suka yi jima'i, al'auranta inda aka zuba maniyin, ƙofan ƙarami ne, bai da girman da za a iya ɗaukan jariri a sa shi ta ciki. A ce jaririn a waje yake, a ɗauke shi a sa shi, bai shiga. Kai, a hakan aka ƙuƙuta, aka ƙuƙuta dai aka yi jima'i, maniyin ya shiga ciki. Lokacin da Allah ya gama halitta, yana cikin halitta, wannan ƙofan da aka tsarta maniyin ciki kuma Allah na girmama shi, na faɗaɗa shi, na faɗaɗa shi. Da za ka fito, ya ce wai su masabila.
ثم السبيل يسره.
Hanyar da za ka fito shi ya ba da ita. Kuma ka duba mafiya yawan haihuwa ta ka ake farawa, irinmu masu ƙaton kai, ta nan ɗin muka fito. Wanda ma bai da ƙaton kan, ta nan ya fito. Ka duba kan jariri, ta in an ce ta nan gurin zai fito, kai ka ce a'a, ba gaskiya ba ne. Amma Allah ya sa ta nan ɗin kuma, banda kan kuma duba ka faɗa nan shoulder, in ka auna daga nan ƙarshen shoulder ta dama, ka auna ta zuwa ƙarshen shoulder ka na hagu, wannan faɗin ya fi faɗin kan ya to nan kuma haka suka fito.
Ya zama kamar roba.
Waye isa yi wannan?
Takbir! Allah, kai ne Allah.
Sanda kake can cikin cikin, me kake ci, me kake sha, ina iska, ba wanda ya sani sai shi. Gashi nan ka rayu, kuma ya fito da kai. Kuma sanda ya fito da kai din, sai ka fara shan iska kuma ta hanci. Kan ka zo ya yi maka hancin dama.
Ba abin da ka sani, ba ka iya yin komai sai dai a yi maka. In an ajiye ka a rana, ran da aka haife ka da za a ajiye ka a nan a rana, sai dai ka mutu, ba ka iya tashi ka koma inuwa. Ba ka ji, ba ka gani, ba ka san komai ba. Yau da gobe ana ɗaukan ka, ana kwantar da kai, ana baka nono, ana maka wanka, kana bacci, ana kaza, ai maka kai. Har aka kai ka fara iya kana kwancen ka juya, a zo a gyara ka kuma juya. Aka ƙara matsawa, ka fara iya zama, kana faɗuwa kana zama, zaman yayi ƙwari, ka fara iya miƙewa tsaye, ka zauna ka faɗi, ka miƙe tsaye ka faɗi, tsayuwan yayi ƙwari, ka fara ɗaga ƙafa ɗaya biyu ka faɗi kuma ta yi ƙwari. Yanzu in ka fita a guje sai an yi sa'a za a iya kamo ka. Yau ga ka ka girma. Yau da ka girman shine aka ce wanda ya halicce ka nan ya ce ga yadda za ka yi. Ka ce a'a, akwai chief imam na garinmu, limamin limamai, kaza ya ce. Shi fa da ka ambata shi ma kaman ka, shi ma daɗin haka ake, haka yake a cikin cikin babarsa. Ko kuwa akwai wani shehun malami ya rubuta ya ce. Wannan shine argument ɗinmu da mutanen duniya, muka ce a ajiye kowa, a ajiye komai, a kamawa Allah. Shine wannan ayan Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗaya ku taho. Me Allah yake son mu da shi? I'budu rabbakum, ku bautawa Allah wanda yake renon ku. Tun ba kai ya samar da kai daga wannan mataki zuwa wancan mataki, daga wancan mataki zuwa har yanzu ba a gama ba. Har yanzu Allah bai gama kula da rayuwarka ba. Domin yanzu an jima za ka je kwanta kai bacci. In kai baccin da yawa sun kwanta bacci sun wuce, shine zai tashe ka ya dawo maka da ranka kuma. In ka tashi kuma ya baka abin da zaka ci, da ruwa, da iskar da zaka shaka, da rayuwa da komai. Ka sake kuma kwantawa, ka sake bacci in dare ya kawo dare ya kawo ni season ya zo ya saukar da ruwa, a fito da abinci daga ƙasa ka ci. Har yau har ka mutu Allah bai daina yi maka hidima, bai daina yi maka abubuwa. Kullum a cikin cin moriyar ayyukan Allah kake, kullum Allah ke kula da kai, shi ke taimaka abubuwa. To Allah nan ne ya ce kai ku haɗu ku tattaru ku guji ubudu rabbakum, ku bautawa Allah mai renan ku, allazi wanda tun farko khalaqakum, Shi ya halicce ku.
Min qablikum.
Da ya halicce ku nan gaka da Allah mu ɗauki wani misali. Yau ko ba Allah ne ya halicce ka ba, a ce kai bawa ne, siyo ka yi da kuɗi, shi isiyo ka, ai abin da ya ce ka yi dolen ka shi za ka yi. Ba ka ba ne?
Haka ne.
Ba kai ka halicci mutum ba fa, za ka ɗauke shi aiki ne a gurin ma'aikatarka ko kamfaninka ko a kasuwarka, kake biyansa albashi, salari. Amma dole abin da kake so a gurin aikin nan shi zai yi. Ba haka ba ne?
Haka ne.
Yana da zaɓi?
In ya zaɓa ku a samu matsala.
In ya zaɓi ya ce ba zai yadda kake so ba, a samu matsala.
Kun understand abin da malam ke faɗi? Eh?
Ka ɗauko mai gini.
Wani ya haya ka ka zo zai baka aiki. Abin da ya ga maka shi me kake yi?
Shi za ka yi mana.
To.
Yanzu fentin gidan nan, gashi nan fenti aka yi. Ibrahim Court shi Ustaz ya ce masa yayi white paint. Ko? Nawa ne kuɗin paint, nawa ne kuɗin lebo, kaza kaza aka bashi. Da ya zo sai yayi black. Zai yiwu don Allah?
Bai yiwuwa.
Mutum ma ɗan uwanka fa. Kai ne ka je kasuwa ka nemo kuɗi, ka samu kuɗinka, ka siyo abinci, ga shinkafa, ga kayan miya, ga komai, ga mai, ga everything, ka kawo gidanka. Amma wannan matar ka ce, kuma wacce kake so, take son ka, ga ƴaƴanku. Kace ga abin da za a dafa, shi kake so a yi, a ga irin abincin da za a yi. Ka fita ta yi wani abinci daban wanda ta ga dama, sai an samu damuwa. To yau ballantana a ce a'a ba miji ba ne yake magana yanzu, Ba ubangida ne ke magana ba, ba wanda ya ɗauke ka aiki ba ne, ba wanka ba ne, a ba babanka ba ne, ba mai unguwa ko sarkinku ba ne, a ba maganan gwamna ba ne ko president. No, wanda ya halicce ka shi ke magana. Idan da mutunci da hankali da nutsuwa da hangen nesa, me ya kamata?
Sai bi.
Sabi. Kuma yake tuna maka ya ce shi ne ya halicce ku, sannan wallazina min qablikum, shi kuma ya halicci magabatanku, babanka da babanka da baban babanka da baban baban babanka da baban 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 babarka, duk shi ya halicce su.
Waɗanda suka mutu da
Eh.
Ma'ana ba wani mutum a duniya da ya isa ya ce a ni ne kaina, ko ni babana ne yayi ni. A'a, kai da ake magana da kai yanzu, in ka waiwaya baya can duk mutanen da aka yi a da, su ma Allah ɗin ne ya yi su kamar yadda ya yi ka.
Duk bayi ne.
To wanda ya yi dukkan mutanen duniya shi ke magana yau, ya ce ku bauta masa, ma'ana ku bi littafinsa, abin da ya faɗa ku bi, in na yi ne ku yi, in na bari ne ku bari. Yin hakan, in ji Allah, la'allakum tattaquna, wannan ne zai sa ku samu tsoron Allah. Ashe duk mutumin da yake so ya samu tsoron Allah, ya zama yana bautawa Allah. Me bautar Allah? Ya kama maganganun Allah ya aiki da su. To mun ji wannan ayar, to bari ya ƙara gaya mana waye shi.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Yawwa. Dan haka
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allazi, shi Allahn da ya halicce ku ɗin nan, da yake cewa duk ku tattaru ku bi shi, to shine wanda ja'ala lakumul arda, ya sanya muku ƙasa. Ƙasa ga ta nan firashan, ga ta nan a shimfiɗe kamar shimfiɗa, ga ta nan kamar carpet. Me muke yi da ita? Mu kwanta a kai, mu bacci a kai, mu gini a kai, mu yi shuka a kai, mu yi rayuwa a kai, mai noma ya noma a kai, mai kiwo ya kiwo a kai, mai gini ya gini a kai, mai fenti ya yi a kai, mai zuwa school a kai, likita yana kanta, kowa a kanta ike komai, shi ne ya yi ta. Yanzu in muka yi taurin kai ya ce to abin da za a yi, ku ɗan matsa zan naɗe ta.
Sannan ku
Ya ce kai tunda abin naku na ya zama haka, ku matsa bari ku in tattara ko wani guri kawai zan naɗa kayata.
Babban magana ake so.
Kaga sai kuka ko? Ko ba kuka za mu gama ba?
Na kuka.
Eh? Wai in yake mu matsa to ina za mu matsa din?
Ba mu sani ba.
In ka tafi ruwa, ruwan ma na Allah ne. Shi ma akan ƙasa yake ruwan. In dutse ka hau, dutsen ma akan ƙasar yake. In bishiya ka hau, bishiyar ma akan ƙasar take. To yana gaya mana allazi ja'ala lakum al-ardha firashan. Shi ya sanya muku ƙasa ga ta nan ya shimfiɗa muku. Ya halicce ku, ya halicci magabatan ku, sannan ya shimfiɗa muku ƙasa ga ta nan a shimfiɗe. Banda wannan fa sai ya ce wasama'a, shi ne ya yi muku sama bina'an ga ta nan a gine. Wani abu da zai ƙara burge ka da saman kuma, tun da kake ko da wasa baka taɓa jin labari gurin babanka ko baban babanka cewa ai saman nan an taɓa samun wani lokaci da can haka ya lalace ya ruɓe ya faɗo. Wani shehu ne ya je ya gyara, ba ta taɓa lalacewa ba. To ba wannan ba ma, yanzu ga wannan rufin da muke ciki yanzu, da an bar shi haka da ya faɗo ba don fila ga su nan filoli ne suka tare suka riƙe shi, ko ba gawa? To ita sama ina filan da ta riƙe ta? Babu. Ba abin burgewa a nan da nuna ƙarfin iko. Wasama'a bina'an, ga sama nan ya muku ita a gine. Banda wannan fa ice wa anzala minas sama'i ma'an, wa anzala kuma Allah ya saukar minas sama'i daga ita saman sai ya saukar da ma'an ruwa.
Yanzu Allah ya ce daga yau zan shekara 10 na daina ruwa. An daina ruwan sama shekara 10. Me makomar mutanen duniya?
Mutuwa.
Mutuwa za a yi. Dabbobin ma mutuwa za su. Amma ba ruwansa. Ana saba masa ɗin in lokaci zai saukar da ruwan. To ruwan yaya Allah yake yin ruwan? Kawai kaga hadiri gashi nan ya haɗu yana yawo a sama kamar wani gari, kamar wata fulawa, kamar wani, an jima sai ka ji ruwa yana ta saukowa. Yanzu mai yin wannan sanda ya halicce ka very perfect, bai yi kuskure ba gurin halittarka, bai yi ka mai ido uku ba, biyu a nan ɗaya a nan, ya yi ka daidai, ya daidaita ka, ga kunnuwanka, ga hanci, ga gurin cin abinci, ga hannu da zaka riƙe abu, ga akaifa, ga kafa guda biyu, ga gwiwa in zaka durƙusa, ga bayanka, ga gashi, ga haƙori da zaka tauna ƙashi, dukka. Sannan an shiga can cikin cikinka, ga hanji, ga huhu, ga hanta, ga ƙoda, ga zuciya, kowanne yana aikinsa. Duk wannan abin bai ishe ka kaga kai wanda ya abin nan baya kuskure. Ya kawo ka duniya, ya ci gaba da kula da kai. Sanda ya shimfiɗa ƙasar nan ba mistake, yake fito da tsiro da kayan abinci ba mistake, ba wanda yake koya mishi. Ya halicci sama ba wanda ya taya shi. In zai saukar da ruwa baya neman shawarar kowa. Duk wannan bai burge ka ba? Wanda duk ya iya wannan, yau in yi magana a Ƙur'ani sai ta zama challengeable, wacce za a kalubalance ta, ko a faɗa, ko a jayayya, ko a musu, a gaddama, a ce ba gaskiya bace, ko kuwa ai wane ya ce. Kuma ina wannan wanan sai a ce ya mutu shekara 400 da mutuwa, ya je rubuta littafin ya mutu ya bashi, ni ma a masallacin juma'a na gani na saya. No. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama. Bayan ya saukar da ruwa daga saman sai ya ce da ruwan kuma fa akhraja bihi, da ruwan kuma Allah ya amfani ya fito muku da minas samarati, ‘ya'yan itatuwa, fruits ga suna. In za ka lissafa fruits, abubuwan da ke fitowa daga ƙasa, sai ka kwana kana lissafawa baka gama ba. In ma kuma ka kwanan iya na garin ku ka sani, Baka san wasu ba.
baka san masu ba.
Da mai tsami, da mai zaƙi, da mai ɗaci, da mai menene, da mai ruwa, da wanda bai da ruwa, da mai ƙanshi, da wanda bai, ga sunan iyakar iya saninka.
Ko ya suke, wannan su.
Yes. In kai baka jin daɗin sa, to akwai wanda kuma yake jin daɗin sa. Da mu da dabbobin mu. In ji Allah sai ya ce wannan abin rizqan lakum, arziki ne da Allah ya yi lakum, danwa?
Dan ku.
Dan ku. Ta abin da Allah zai yi da ruwan sama. In ya saukar da ruwa aka yi noma shinkafa da waye da waye, ba shi zai ci ba, ba ruwansa, baya cin abinci. Ko yake yi wa, yana son mu, shi Allah yana son mutane, yana tai musu abu, yana tai musu abu. Shi kuma ya ce to ku bi ni. Bin kuma ba wai za ka ɗauki kayanka ba ne ka je ka same shi ka bashi. No. Ya ce ka yi abu ka yi, ya ce ka bari ka bari, bai neman komai a gurinka. Shi ba ce ka bashi kuɗi ba, shi bai ce ka yi masa wani ba. Kawai ya ce kada kai ƙarya, kada kai shagiya, kar kai sata, kar kai zina, kar kai kisan kai, kar kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza. Ka ce to duka daina. Ka riƙa yin kaza, ka riƙa yin sallah, ka riƙa yin azumi, ka riƙa yin aikin haji, ka faɗi gaskiya, ka yi cika alƙawari, ka yi kaza, ka yi aure, ka yi kaza. Ka ce to shi kenan fa.
Kar ka ki ɗan wanka.
Eh, kuma duk abin da ya ce ka yin, in ka duba in kai ɗin amfanin kanka ne. Kuma duk abin da ya ce ka bari ɗin, in ka bari mutuncinka aka tsare da mutuncin ɗan uwanka. Ba abin da zai amfani Allah ta ko'ina. In duk duniya mun taru mun ce ba za mu yi sallah ba, and so what? Wannan zai canja Allah daga kasancewa shine Allah? Duk duniya in mun kafirce duka mun ce ba za mu bi Allah ba dukka gaba ɗaya, wannan za ta canja mu daga bayi, mu fita daga bayi? Muna nan mu bayi ne. Kuma za ta canja Allah daga matsayinsa na cewa shi ya halice mu? Bai canjawa. Shi ne ɗaya ya halice mu, ko mu bi shi ko kan mu bi shi, shi ya halicce mu.
Rizqan lakum, arziki dan ku. To tunda ya faɗi waɗannan maganganun sai ya kafa doka ce in ku haka ne fala taj'alu lillahi andada. Kul, kar ku sanya ma Allah kishiyoyi. Kun san kishiya ai? Kana da mata sai ka karo wata matar. Wannan sun fi mu sanin me kishiya.
Kowa ya san kishiya yi.
Eh.
Babu wani kaman Allah.
Babu. To amma kaman Allah kaman ta yaya? Ba wai Allah ba a ganin sa, to ba wani ma wanda ba a ganin sa. Allah shi ya halicci sama, to ba wani wanda ya isa ya halicci sama. Allah shi yake ruwa, dan haka ba wanda yake ruwa sai shi. Ba wannan kishiyar ba. In aka ce Allah ya ce, kar ka yadda ka ce wane ya ce, don da ka ce wane ya ce ya zama kishiyar Allah. In aka ce littafin Allah, kul, kar ka ce littafin wane, don in ka ce littafin wane ka sa wa Allah ne kishiya. In ana maganan wato magana wacce ta umarnin Allah, Allah ya yi umarni ya ce a yi kaza, to ba wani mai umarni kuma duk duniya da sama da ƙasa ba mai umarni sai iya na Allah ɗin. In ko kai da ka karɓi umarnin Allah, ka karɓi umarnin malamai kuma ka haɗa, to malamai sun zama kishiyoyin Allah a wurinka. To wannan shi ya bambanta mu da sauran malamai. Mu kullum wa'azinmu mu ce a ajiye kowa, a ajiye komai, a kama Allah. Su kuma malamai ba su so, sai ce sai dai a bi Allah kuma a bi malamai da shehunai da iyayen gida. Muka ce malaman da shehunan da limaman da kowaye ma mutum duk iliminsa bai halice mu ba, bai taya Allah lokacin halittar mu ba, ko ba haka ba? Bai halicci sama ba, bai halicci ba abin da ya halitta. A madadin haka ma shi kansa shi ma halittarsa aka yi. Kuma yana ina yanzu? Ya rubuta littafi ya mutu. Yau sai a ce littafinsa za a ɗauka a haɗa da littafin Allah wanda yake rayayye. In an haka an sanya ma Allah kishiya. To shine a nan yake faɗa, ya ce fala taj'alu lillahi andada. Kul, kar ku yadda ku sanya ma Allah kishiyoyi, baya da kishiya. Ku yadda shi kaɗai ne. In dai ka yadda shi kaɗai ya halicce ka, to kuma shi kaɗai ne abin bauta. Ba a bauta kowa sai Allah. Ɗazu muna hira da wani nake ce masa, yanzu yau ka yi sallah da asuba, ya kai ya fara ya tada iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. To me ka suna annabi Muhammadu cikin sallah kuma? Da Allah ne da annabi Muhammadu suka haɗu suka halicce ka? Yace a'a. Da Allah ne da annabi Muhammadu suka haɗu suka saukar da ruwa? A'a. Da Allah da annabi Muhammadu ne kake bautawa? Yace a. Nace to ya ka faɗi Allah da annabi a cikin sallah? Sallar da kake wa kake yi wa? Ko da Allah da annabi kake yi wa sallah? Ya zama kun sa wa Allah kishiya. To yau ma da a ce Allah ne yake in za ka yi sallah ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai mi? To a madadin Allah ya ce ai haka a cikin sallah, sai ma ya hana. A cikin uluhiyya Sura 72 aya 18 da 19 ice
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wa annal masajida, lalle masallatai lillahi na Allah ne. Babu masallacin Annabi, ba masallacin sharubutu, ba masallacin wani liman ko wani, ba masallacin ahli sunna, ba masallacin yan shi'a. Kowanne masallaci na waye?
Na Allah ne.
Yace na Allah ne. In ku kun yarda din na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada. Kar ku kira wani tare da Allah. Ba a hada Allah da kowa. Amma da ke wasu malamai ne suka rubuta suka mutu suka bari suka ce ai haka. Cikin mutane sai wasu suke ganin sai sun haɗa littafin Allah da wannan littattafan. To shine shirka. Allah ce fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya ma Allah kishiyoyi wa antum ta'lamuna, kuna sane, kar ku yi haka. Ka san Allah shi ya halicce ka, shi yayi duk waɗannan abubuwan, kuma ya ce kar ka sanya masa kishiya, to ka ƙyale, ka fita harkar duk wannan kishiyoyin. Kenan wannan karatun namu yana jan hankalinmu akan mu gane abubuwa guda biyu manya-manya. Abu na farko, mutane kala uku ne.
Akwai masu imani, akwai kafirai, akwai munafukai. Haka ne ko baka ba? Sannan Allah ya haɗa su gaba ɗaya, ya kirawo mu dukanmu, ya gaya mana shi ya halicce mu, shi ya yi kaza, ya yi kaza, ya faɗi irin ayyukan da yake yi mana. A dalilin haka ya ce mu bauta masa, kuma kar mu sanya masa me kishiya. Ma'anar bauta, mu karanta littafinsa mu aiki da shi, kar mu karanta littafin wani mu aiki da shi kowai. Wannan shine karatun yau. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan abin da muka faɗa na daidai. In an ji kuskure kuma, kuskuren ba daga littafin ba ne, littafin mai shi baya kuskure. To, salamun alaikum.
Kowa da ke nan, idan kuna son ku karu, ya zama maganan da malamin nan da Allah ya ba mu ya faɗi muna. Kowa ka duba irin rayuwar da kake ciki, akwai abu da yawa da ya kamata ka yi, amma na farko.